Ga kuma kanin labaran duniyar. Shugaban gwamnatin sojin Jamhuriyar Nijar ya gabatar da jawabai akan muhimman lamuran da suka shafi ƙasar da kuma makomar alakar su da hukumomi na ƙasa da ƙasa. Ƙungiyar likitoci mai zaman kanta ta ƙasa da ƙasa MSF ta janye ma'aikatanta daga wasu yankunan arewa maso yammacin Najeriya. Faransa kuwa ta yi kira ne da a gaggauta tsagaita wuta a zirin Gaza. Jagoran sojojin da suka kwaci mulki a Jamhuriyar Nijar ya ce a cikin wannan mako zai fayyace wa al'ummar ƙasar jadawalin, wato jadawali dangane da yadda za a gudanar da zaɓuka da kuma miƙa mulki ga farar hula a ƙasar. Janar Abdulrahman Tchiani, wanda ke gabatar da jawabi a game da zagayowar ranar jamhuriya, ya yi kakkausar suka a game da matakan da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka kan ƙasar, yayin da a hannu guda ya ce yana alfahari da matakin soke wasu yarjejeniyoyi da ke tsakanin Nijar da Faransa. Ga dai kaɗan daga cikin jawabin nasa.
Aujourd'hui, avec mes frères.
Tare da 'yan uwana Ibrahim Traore da Assimi Goita, mun rantse da cewa za mu rubuta sabon tarihi ga nahiyarmu ta Afirka, inda al'ummarmu za ta riƙa rayuwa cikin walwala, jin daɗi da cikakken 'yanci. Ƙaƙaba mana takunkumi da ba shi da hujja da suka saba, irin na ta'addanci, rashin imani da rashin dattako. Sai dai yawo da yomowa sun zaci za su durkusar da mu, su mayar da mu zamanin tsohuwar gwamnati da mulkin mallakar Faransa. Ba su san cewa suna gaban jikokin jarumai ba. Sojojin CNSP za su kira taro na ƙasa don tattauna batun rikon ƙwarya. Kuma tun makon gobe mambobin gwamnati za su watsu cikin ƙasa don waye kan al'umma. Ƙasar Nijar tamu ce, don haka mu ne za mu shata tsarin da za ta bi don ci gabanta, insha Allah.
De forger son destin, Inch'Allah.
Fassarar kalaman shugaban gwamnatin sojin Jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani. To, majiyoyin tsaro sun tabbatar da sakin wani ɗan Afirka ta Kudu mai suna Jaco van de Vata da wato Van Deventer, wanda mayaka masu iƙirarin jihadi suka yi garkuwa da shi tsawon shekaru 6 a ƙasar Mali. An dai sace Van Deventer ne mai shekaru 48 a ƙasar Libya a ranar 3 ga watan Nuwamban shekarar 2017, lokacin da yake kan hanyar zuwa wani wuri da suke aikin gine-gine a kudancin birnin Tripoli. A wancan lokacin dai an saki wasu 'yan Turkiya abokan aikin jami'in lafiyar ɗan Afirka ta Kudun watanni 7 bayan sace su da aka yi, yayin da shi kuma mayaƙan suka mayar da shi Mali, inda suka tsare shi tsawon shekaru 6. To, a Najeriya, ƙungiyar agajin kiwon lafiya mai zaman kanta ta ƙasa da ƙasa, wato Medecins Sans Frontières, ta sanar da janye jami'anta da ke aikin bayar da agajin gaggawa a babban asibitin garin Zurmi da ke jihar Zamfara, sakamakon yadda hararen 'yan ta'adda ke daɗa ƙaruwa a yankin. MSF ta ce ya zama wajibi ta ɗauki wannan mataki lura da yadda hare-haren ke ƙara kusantar asibitin garin na Zurmi. To sai dai gwamnatin jihar ta ce ƙungiyar ta yi gaggawar ɗaukar wannan mataki ba tare da saninta ba. Mustapha Jafaru Kaura shine mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Zamfara kan harkokin kafafen watsa labarai.
Su Medecins Sans Frontières hukuma ce wadda take kai ɗaukin gaggawa ga sha'anin kiwon lafiya a karkara, kuma muna yaba ma ƙoƙarin su bisa ga irin waɗannan abubuwa. Sai dai muna ƙara ba su tabbacin cewar waɗannan are kada su karya musu gwiwa, gwamnati tana sane da irin ƙoƙarin su. So don haka idan har sun yi haka, mu ba za mu ce kamar sun yi ba daidai ba, amma dai sun yi sauri, saboda da sun tsaya sun ga halin da yanayin da Zurmi yanzu take ciki, to da wataƙila ba su yi saurin ɗauka wannan mataki.
Ba wata illa da yin hakan zai iya jawowa ga kula da musamman waɗanda ake jikkatawa a sakamakon wannan hare-hare da 'yan bindiga suke kaiwa?
A'a, ba za a samu wani na kasu ba na dangane da waɗannan abubuwa. Dama ka san su suna ba da complementary role ne. To dama gwamnatin jihar Zamfara tana da ma'aikatanta on the ground, kuma suna tsaye ba dare ba rana suna duba ainihin marasa lafiya da kuma waɗanda ire-iren waɗannan hali ya jikita.
Mustapha Jafar Kaura, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Zamfara kan harkokin kafafen watsa labarai. To yanzu kuma sai ƙasar Chadi, inda a jiya al'ummar ƙasar suka gudanar da zaɓen raba gardama kan sabon kundin tsarin mulkin ƙasar da zai ba da damar kaiwa ga gudanar da zaɓen shugaban, wato shugaban ƙasa, a shekara mai zuwa domin kawar da rarrabuwar kai a ƙasar. Domin jin yadda zaɓen ya gudana, muka nemi ji daga Alhami Mustapha Muhammad, sarkin al'ummar Hausawan N'Djamena, ga kuma abin da ya shaida mana.
To, alhamdulillah, Zaɓe an yi shi lafiya lalle da duk dai hukuma ta ɗauki matakan tsaro, amma ba wani abu na harguwar tashin hankali ko wani abu haka dai na ƙin rai haka ba mu gani ba. Kuma musamman kamar in ce ma wa'ansu wulayar ɗin zaɓen na an gudanar shi sosai ma fiye ma kusa in ce ma fiye da cikin birnin N'Djamena a yanda muka samu bayanai. Ko da yake dai ba za ka ga rumfunan zaɓe da mutane an cika ba, amma duk inda aka yi hargowar harkar zaɓen nan dai akan na'am ne na'am ne kawai, ba ma so kai ya rabu, ana so a dunkule, ba za a yi federation ba, shine kawai maganar. Salamu alaikum.
Alhami Mustapha Muhammad, sarkin al'ummar Hausawan N'Djamena a ƙasar Chadi. Hukumar da ke sanya ido a kan ƙaurar baƙi ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato IOM ta ce baƙi 61 cikinsu har da mata da yara ƙanana suka nutse a tekun Libya lokacin da kwale-kwalen da suke ciki ya kife. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Cikin sanarwar da hukumar ta fitar ta ce an yi amannar cewar waɗannan bakin aure sun mutu ne sakamakon yadda igiyar ruwa ta janye kwale-kwale da suke ciki bayan da suka bar gabar tekun Zuwara ta ƙasar Libya. IOM ta jiyo ta bakin wasu daga cikin waɗanda suka tsallake rijiya da baya a hatsarin na cewa kwale-kwalen ya tashi ne daga birnin mai nisan kilomita 110 daga Tripoli kuma na ɗauke da mutane 86. Hukumar ta bayyana cewar har ya zuwa wannan lokaci tekun Mediterranean na ci gaba da zama mafi haɗari ga 'yan Afirka da ke neman zuwa Turai, abin da ke kai ga rasa rayukansu. Daga cikin irin haɗura da aka gani mafi muni a wannan shekarar akwai haɗari da aka yi a watan Yuni, lokacin da wani jirgin kamun kifi mai ɗauke da mutane 518 ya nutse bayan ya bar Tobruk da ke Libya zuwa Girka, inda ya hallaka mutane 78 da ke ciki. IOM ta ce a wannan shekara ta 2023 baƙi sama da 2,200 suka mutu sakamakon irin wannan haɗari a teku.
To jami'an tsaron Senegal na jandarma sun sanar da daƙile yunkurin 'yanci rani kusan 100 na ƙoƙarin barin gabar ruwan ƙasar domin tsallaka teku don shiga nahiyar Turai. An dai cafke 'yanci ranar 93 waɗanda akasarinsu 'yan ƙasar Mali ne a tsakanin ranakun Juma'a zuwa Asabar da suka gabata.
RFI.
To ana sauraron waɗannan labarun duniyar daga sashen Hausa na RFI. Ministar harkokin wajen Faransa Catherine Colonna ta buƙaci a gaggauta tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas a zirin Gaza, inda ta bayyana an matuƙar damuwa game da adadin fararen hular da ke rasa rayukansu a rikicin da ake gwabzawa. Minista Colonna ta yi wannan kiran ne a jiya Lahadi lokacin da take ganawa da takwaran aikinta na Isra'ila a birnin Tel Aviv. Ga dai abin da take cewa.
Abin da ke faruwa a Gaza lamari ne da ke matuƙar damun Faransa. Ɗimbin fararen hula ne aka kashe a cikin makonnin da suka gabata. Yarjejeniyar tsagaita wuta ta farko da aka kulla ta bayar da damar sakin mutane da dama da aka yi garkuwa da su, da bayar da damar isar da kayayyakin jin kai ga jama'a, sannan aka kwashe waɗanda suka samu raunuka. Wannan bai wadatar ba, saboda haka ne na sake dawowa a nan domin ganin cewa an tsagaita wuta da kuma samar da yanayin shigar da kayan jin kai. Amma wannan ba zai taɓa yiwuwa ba sai tare da tsagaita wuta na dogon lokaci. Muna buƙatar shirin tsagaita wuta na gaske domin ta hakan ne kawai za a iya taimakawa jama'a.
Ministar harkokin wajen Faransa Catherine Colonna. To kamfanin sadarwar zirin Gaza ya ce sannu a hankali an fara mayar da layukan wayoyin hannu da na yanar gizo da aka katse a tsakiya da kuma kudancin yankin tun a makon da ya gabata. Cikin sanarwar da ya fitar, kamfanin sadarwar na Gaza ya ce ma'aikatansa sun samu nasarar kaiwa zuwa yankunan da cibiyoyinsu suka lalace sakamakon hare-haren da Isra'ila ke kaiwa babu kakkautawa. Shugaba Vladimir Putin kuwa ya yi watsi ne da ikirarin da takwaransa na Amurka Joe Biden ya yi kan cewar Rasha za ta kai wa rundunar tsaro ta NATO hari da zarar ta samu nasara a yaƙin da take yi a Ukraine. Biden ya yi ikirarin nasa ne a farkon wannan wata lokacin da yake roƙon 'yan majalisar dokokin Amurka da su ƙara yawan tallafi ga Ukraine, wanda ya yi gargaɗin cewa da zarar Rashan ta murkushe ta to fa za ta juyo kansu. A martaninsa ne kuma shugaba Putin ya bayyana wato zargin a matsayin zancen banza. To tawagar ƙungiyar ECOWAS ta gana da shugabannin gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar da zummar tattauna yadda za a mayar da mulki ga farar hula kamar yadda ƙungiyar ta buƙata kafin cirewa ƙasar takunkuman karya tattalin arzikin da aka kakaba mata.
Bayan ganawar da aka yi tsakanin tawagar a ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin wajen Togo Robert Dussey da kuma Firaministan Nijar ɗin Ali Lamine Zeine. Ministan ya ce ɓangarorin biyu sun cimma matsayar da za su gabatarwa shugabannin ECOWAS. Dangane da wannan ci gaba, Abdulkarim Ibrahim Shikale tattauna da ambasada Abubakar Cika, tsohon jakadan Najeriya a Iran, ga kuma yadda zantawar ta gudana.
To, kamar yadda ka sani, Malam Abdulkarim, wannan matsayi wanda ECOWAS ta yi satin da ya gabata bisa ga ya za a yi a samu maslaha game da abin da ya faru. Yes, ai an ba su wa'adi su kawo da ainihin timetable na yaushe za su mai da mulki da farar hula. Sannan kuma su yi gaggauta sakin shi wannan shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Amma ga dukkan alamu su waɗannan sojojin sun yi kunnen uwar shaggu game da gaggauta sakin Muhammadu Bazoum.
Yawa, wannan zancen na mi ya faru, an yi kaza a Nijar, mun shayin shi da kai. A yau an shiga wani sabon babi. ECOWAS ta yarda cewa a tattauna da sojojin nan. Kai a fahimtar ka, akwai yiwuwar wannan tattaunawar ta fitar da sakamako mai kyau?
Ni na tabbatar da tattaunawa ɗin nan tana yiwuwa, amma ya sani cewa fa ainihi ya kamata ya zanya a ɗauki umarnin, ana iya a zauna da shi duk abin da ya kafi a diba a gani, amma ya gaggauta sakin wannan bawan Allah.
Alhaji, ka dage kan cewa ya saki wannan bawan Allah, ma'ana hambararren shugaban kasa Muhammad Bazoum. Ya za a saki wanda wasu ke kira cewa har yanzu shine shugaban kasa? Shugaban kasa biyu za a yi a Nijar?
Yanzu misali, kai ba ka ji ta baki ne ba. Muhammadu Bazoum ya taɓa hitowa, ka taɓa jin ma labari ne? Sai dai a ce an ce ya ce abu kaza.
Na'am.
Ba tsare yake gidan yari ko tsare ki nan fadar shugaban kasa. In yau an ka zo an ka faɗa mana cewa shi Muhammadu Bazoum ya yi tsaye ya ce ba da oko bai yarda ba, ba shi an hamɓure shi ba. Kaga wani abu ne, amma a zo a ɗore mutane ƙarya ana cewa Muhammadu Bazoum ya ce wai hayyan shi a shugaban ƙasa. Doshi wanda
an tsare. Rashin murabus ɗinsa ba ka ganin cewa yana tabbatar da hakan, cewa shi ne shugaban ƙasar?
Abin da nake so ka gane, ko shari'a yau, shari'ance yau, ko takarda yadda ya samu hannu na cewa ya murabus. Akwai abin da aka kira ga doka, an sa shi ne a yayi sanin ɗin waɗannan document a duress. Bisa kila an sami bindiga.
Wato ma'ana akan tursasawa.
Tursasawa, an tursasa shi. Wanda ya zan da ya amshi ya saki da ya sa hannu, duk doka ta kowace duniya ba ta yadda da wannan hukunci ba.
To domin kaucewa haka, me zai hana ECOWAS ta shiga tsakanin, ta zama shaida, a sa hannu a warware wannan matsala?
Abin da ka faruwa yanzu, shi tun da farko shi Tchiani ya sani shugaban ƙasar Najeriya tashin farko ya tadda tawagar shugaban ƙasar Najeriya tsoho, sannan ya tadda ya sa sarkin musulmi. Sun gan shi ai sai daga baya har sun gan shi. Amma duk da haka ba wani abu ne bai ya sake shi. Kaga an fara shiga wani mataki na kawo sulhu da zama lafiya, saboda jama'a ƙasar Nijar wayo su a daban tausayi. Na su ne a cikin wani ubi wanda ya zan daidai da abubuwan rayuwa ya fara taɓarɓare masu.
Bari mu dawo kan ana cikin wannan yanayin ne washe gari kuma sai ita kotun ƙungiyar ta ECOWAS ta yanke hukuncin da ke cewa a doka Muhammad Bazoum shine shugaban kasa. Ko wannan hukuncin zai iya kawo cikas ga wancan yunkuri na sulhuntawa?
A ƙwarai da gaske, saboda ita kuma wannan kotu ta ECOWAS da ita commission ɗin da su kansu na su shugaban kasa, shugaban ƙasashen ECOWAS da ita kanta Nijar da sojojin Nijar, ita ce a Supreme. In kotu ta ce ga abin da ainihin a doka a ka'ida ta yanke shari'a kai ne, to wallahi dole a bi shi.
Wa zai ba da umarnin tilasta aiwatar da hukuncin?
Ah, ai ita wannan doka in tabbasuwa ta rage ga su sojojin.
To ambasada Alhaji Abubakar Cika, muna godiya sosai.
To alhamdulillah.
Manzon ƙungiyar ECOWAS ya yi ganawar farko da mahukuntan mulkin sojin jamhuriyar Nijar dangane da batun mayar da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya, yayin da kotun ƙungiyar ta buƙaci a dawo da hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum kan karagar mulki. Shin kowace dama ya kamata sojojin su yi amfani da ita domin sulhuntawa da sauran ƙasashen duniya dangane da wannan lamari? Kowane tasiri hukuncin kotun ECOWAS da ke cewa a dawo da Bazoum kan karagar mulki zai iya yi wa shirin tattaunawar da ɓangarorin biyu suka fara? Kuna iya bayyana mana ra'ayoyinku akan lambar mu ta WhatsApp ko kuma shafinmu na Facebook RFI Hausa.
To yanzu kuma sai shiri na gaba.
Kaka misali nake farin cikin sake kasancewa da kai a cikin wannan shiri na duniyar wasanni daga sashen Hausa na Radio France International RFI.
Ganin yadda a shekara mai kamawa ce ƙasar Faransa za ta karɓi bakuncin gasar Olympics, a don haka shirin Duniyar Wasanni lokaci bayan lokaci zai rinka kawo muku shiri na musamman game da tarihin ita gasar da ma irin nasarorin da wasu ƙasashe musamman daga nahiyar Afirka suka samu a ita wannan gasa.